Aka rattaba hannu bisa kan sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasar China da ƙasar ta Nijar akan abin da ya shahi arziki na man fetur in ƙasar Nijar. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Abubakar Bizo.
Wannan sabuwar yarjejeniya dai na da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen namu guda biyu, duba da irin yadda aka kwashe fiye da shekara ɗaya ana tattaunawa domin ƙulla ita wannan sabuwar yarjejeniyar, biyo bayan rashin fahimtar juna da ya shiga tsakanin hukumomin ƙasar mu Nijar da kuma na ƙasar China a watan Maris na shekara ta 2025 ɗin da ta shuɗe. Domin samun maslaha da kuma sasantawa, an yi zama na farko a watan Yuni na shekara ta 2025 a ƙarƙashin jagorancin kwamitin sake duba ita wannan yarjejeniyar haƙo da ɗanyen man fetur a ƙasar mu Nijar. Shi ya sama a cikin jawabinsa na share fage, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi zancen dawowa a kan fagen aiki da kuma ƙara ƙaimin haƙo da ɗanyen man fetur a Nijar tsakankanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar. Firaminista ya ce ya yi matuƙar farin cikin ganin an cimma wannan sabuwar yarjejeniya akan aikin haƙo da shi wannan ɗanyen man fetur tsakankanin ƙasashen guda biyu, domin kowace ƙasa ta ci moriyarsa daidai wa daida. Duk da cewa a can baya an zalunci Nijar, an ha'ince ta. Amma yanzu Firaminista ya ce haƙƙin Nijar ya fito daidai yadda ake buƙata, kuma ƙasashen guda biyu kowa ya gamsu da ƙa'idodin da aka tsaida. Daga cikin ƙa'idodin da aka tsaida dai, na farko, an karya farashin sufurin ɗanyen man fetur da ake turowa a cikin bututu. Farashin an karya shi ne daga dalar Amurka 27 zuwa 15 dangance da kowace gangar mai da za a turo a cikin bututu. Misalin miliyon 120 kenan na dalar Amurka, wanda daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta samu riba ta fiye da miliyar 60 na tsabar kuɗin sefa a kowace shekara dangance da wannan rangwame da aka yi a cikin wannan sabuwar yarjejeniya. Dangance da tsarin aiki a kamfanin WAPCO, a shekarun baya ƙasar mu Nijar ba ta da kaso ko ɗaya a cikin wannan kamfanin, amma daga yanzu ƙasar mu Nijar za ta kwashi kaso 45 cikin 100 a sabuwar yarjejeniyar. Dangance da tsarin tattaro kuɗin sayar da ɗanyen man fetur a ƙasashen waje kuwa, ɓangarorin guda biyu, ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, sun amince cewa daga yanzu ba wata ɓoyoniya ko kuma zagon ƙasa a tsakankaninsu. Za a yi ƙoƙarin sayar da ɗanyen man fetur ɗin ne a cikin haske da gaskiya, a tattaro kuɗaɗen kuma ba wani ɓoye-ɓoye, domin a daƙile dukkanin kurakuran da aka sha fama da su a can baya. Wannan kuwa zai matuƙar ƙara tsokar tattalin arzikin ƙasar mu Nijar. Sannan a fannin aiki na nan cikin gida, an tsaida ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'ida ta farko, ƙasar mu Nijar ita ce ke da hurumin ɗaukan ma'aikata 'yan ƙasa 'yan Nijar, musamman a cikin kamfanoni abokan aiki na kamfanin China na CNPC, inda daga yanzu ƙasar mu Nijar daga kaso 18 da aka bata a cikin tsohuwar yarjejeniya ta shekarun baya, yanzu ta kwashi kaso 85 waɗanda su waɗannan ma'aikatu da ke aiki tare da CNPC za su ba Nijar, kuma 'yan ƙasa 'yan Nijar ne za a sawa aiki a cikin waɗannan gurabun aiki kan nan kan shekara ta 2030 mai zuwa. Kenan za a samu ƙarin adadin ma'aikata 'yan ƙasa 'yan Nijar kimanin 452. A kamfanin CNPC kuwa, yarjejeniyar ta ba Nijar kaso 60 cikin 100 na ma'aikata 'yan Nijar a mukamman jagorancin ofisoshin kamfanin daban-daban. A jimilce dai, Nijar za ta samu kaso 19 cif cikin 100 na guraben aiki a kamfanin na CNPC gabaki ɗaya. A kamfanin WAPCO kuwa, kason ƙasar Nijar ya tashi kimanin kaso 60 cikin 100 na mukamman jagorancin ofisoshin kamfanin na WAPCO. Sannan kuma dangance da abin da ya shafi guraben aiki, ƙasar mu Nijar ta samu kaso 80 cikin 100. A Soraz kuwa, kason ya kai kimanin 85 cikin 100, waɗanda dukkaninsu 'yan ƙasa 'yan Nijar ne za a sakawa a waɗannan guraben aiki. Ƙa'ida ta biyu ta shafi kamfanoni na ƙasar Nijar waɗanda ke buƙatar aiki da kamfanin ƙasar China na CNPC. A nan kuwa yarjejeniyar ta tilasta ma kamfanin CNPC da na WAPCO da su ba Nijar kaso 40 cikin 100 na ayyukan da ke da kwai. Sannan kamfanin Soraz shi kuma zai ba waɗannan kamfanoni na Nijar da ke son aiki da shi kaso 70 cikin 100 na ayyukan da ke da kwai. A fannin ƙashin albashi na ma'aikata, musamman 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda za su yi aiki a cikin waɗannan kamfanoni gabaki ɗaya, wannan shine karo na farko da aka kawo daidaito tsakanin 'yan Nijar da kuma 'yan ƙasashen waje a guraben aiki, musamman dangance da albashin da ake biyan su a kowane wata.
Da kuma alawus ɗin da ya kamata a zuba musu, wanda shi kuma za a ƙayyade shi ne a nan gaba daidai wa daida. A game da sauran nasarorin da ƙasar mu Nijar ta samu a cikin wannan sabuwar yarjejeniya dai, an maido arzikin bututun man nan mai fitowa daga Agadem Zauke Soraz, an maido shi a ƙarƙashin mallakin Nijar, wanda can da a shekarun baya ƙasar China ce ke mallakar shi. Bayan haka kuma, basussukan da ke tsakanin kamfanin Sonidep da kamfanin Soraz da na CNPC gabaki ɗayansu an shimfiɗa wani tsari domin sake duba su da rangwamta su da soke wasu daga cikinsu da kuma kawo sassauci a ciki. An kuma ɗau alkawalin tada ayyukan haƙo da arzikin ɗanyen man fetur na rijiyoyin Dinga Deep da kuma na Abolo Yogu, waɗanda za a zuba kuɗi zunzurutu kimanin miliyar 1 na dalar Amurka domin soma aikin, aikin da kuma ba shakka zai haɓaka adadin arzikin man fetur ɗin da ƙasar mu Nijar ke haƙowa, wanda zai tashi daga gangar mai 110,000 a kowace safiya zuwa gangar mai 145,000 nan zuwa shekara ta 2029. A fannin arzikin gas, ƙasashen guda biyu sun ce nan da watanni 6 masu zuwa daga ranar da aka rattaba hannu akan ita wannan sabuwar yarjejeniyar, to za su ƙaddamar da wani bincike na musamman domin sanin adadin arzikin gas ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma Nijar, wanda a yanzu haka ana hasashen shi cewa ya kai kimanin mita cube miliyar 23, waɗanda za a yi amfani da su wajen sarrafa lantarki da sarrafa takin zamani da kuma tace man fetur. Bayan an karanto dukkanin waɗannan ƙa'idodin ne daga ɓangaren ƙasar China, wakilin ƙasar ya yi bayani dalla-dalla akan irin yadda ƙasarsa ta gamsu da waɗannan ƙa'idodi da aka tsaida a cikin wannan sabuwar yarjejeniya. Ya ce ba shakka ƙasashen guda biyu kafaɗa da kafaɗa za su mori wannan arziki, za su gina kansu da kansu, kuma za su kyautata halin rayuwar al'ummominsu gabaki ɗaya. A taƙaice dai, wannan sabuwar yarjejeniya an samu damar ƙulla ta ne bayan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi watsi da tsohuwar yarjejeniya ta farko wacce aka kulla a shekarun baya a cikin ha'inci da kuma zaluntar al'ummar Nijar. Amma daga yanzu al'ummar Nijar za ta gani a ƙas. Arzikin man fetur ya zamo na 'yan ƙasa daga yanzu. Arzikin man fetur ya dawo mallakin 'yan ƙasa 'yan Nijar. Wannan sabuwar yarjejeniya kuma za ta kiyaye haka, za ta tabbatar da shi, kuma ba shakka za a saka arzikin nan a cikin ayyukan ginin ƙasa da kyautata rayuwar 'yan ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa suka ci alwashi, suka ɗau alƙawalin tabbatarwa a ƙarƙashin tsarin nan na musamman na gina Nijar sabuwa.